Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode. Za ku iya samun mu a shafinmu na intanet wato www.muryarhouse24.com.ng.
Sai kayi takwas talaka sai ya sha jarmiya.
Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya sanar da lashe zaɓen shugaban ƙasa da Muhammad Buhari ya yi. Sai dai wasu bayanai da ke fitowa daga wakilin Murya House 24 na nuna cewa Buhari ya samu nasarar lashe zaɓen jihohi 19, yayin da Atiku ya samu nasarar lashe zaɓen jihohi 17 da ke faɗin ƙasar Najeriya. Ga yadda sakamakon zaɓen ya gudana kamar haka. Shugaba Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC ya samu kuri'u 15,191,847, yayin da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu kuri'u 11,262,978. Haka wannan shi ne ka ba shugaba Muhammadu Buhari damar ci gaba da mulkin Najeriya a karo na biyu. Ku ci gaba da kasancewa da Murya House 24 a shafinmu na yanar gizo www.muryahouse24.com.ng domin samun bayanai akan murnar lashe zaɓen da 'yan Najeriya za su yi kai tsaye. Ko ku biyo mu a shafinmu na YouTube a Murya House 24 TV. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.